La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Nawara wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Cike da tsiwa ta ce, "Ka ga abin da ya kawo ni aiko dan na aiwatar gaban ka, idan ka kuma ya shaida." Ya cafko hannunta cikin wani mugun ƙarfi ya ce, "Tunda har kin gama naki, to ni ma yanzu zaki ga sakamakon biyo ni har gidana da kika yi." Ya fisgo ta tana tarjiya, yana janta cikin rashin imani har ya haye da ita sama. Yana kai ta ɗakin sa ya cillar da ita a ƙasan tiles, ta faɗi har kanta ya bugu, ta fasa ƙara tare da yafe saitin da ta bugun, tana yi masa Allah ya isa bata yafe ba. Ya rintse idansa saboda har cikin ransa ya ji zafin buguwar da ta yi. Ganin ta miƙe za ta fice ɗakin ne ya sa ya yi saurin datse ƙofar, ya zare kiɗin ya cillar da shi nesa da su, sannan ya janyo ta jikinsa, ta ture shi tana kururuwar neman agaji. Ya yi saurin toshe bakinta da hannunsa. Cikin zafin nama ta gartsa masa cizo, ya yi saurin cire hannun yana yarfarwa saboda zafin cizon da ya ziyarci kwakwalwarsa. Cikin fushi ya fusge hijabin da ke jikinta ya cillar, sannan ya fusge ɗan kwalinta ya jefar. Kamar wani zaki haka ya fusgo ta gaba iya ƙarfinsa, ta dawo dab da shi. Ganin dai da gaske yake zai ci mata mutunci a wannan lokacin yasa ta rakuɓe a gefe tana faɗin, "Dan girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min, na rantse da Allah ba zan sake ba." Din ya fara dariyar mugunta yana kallon ta yayin da ya ƙara janyo rigarta, nan take ko rigar ta rabe gida biyu. Wani tsananin tashin hankali ne ya ƙara ziyartar ta, ta yaye mazanin gadonsa ta lallaɓe jikinta. Shi ko kallon ta kawai yake yi yana ci gaba da dariyarsa san ransa. Ya ce, "Tubanki bai da wani amfani a yanzu, don tunda na kyasa dole ne na yi abin da nake so. Idan na samu abin da nake so na siya da daraja, idan kuma ban samu da daraja ba na yi miki shegen duka." Nawara ta durƙushe a ƙasa kanta a duƙe saboda ƙoƙarin cire kayansa da yake yi. Ta ce, "Don girman Allah kar ka wulaƙanta min rayuwata, ka yi wa Allah kar ka cutar da ni. Idan ma abin da na yi maka ne ka faɗa, zan biya kuɗin gilas ɗinka ko nawa ne, wallahi na yi maka alƙawarin zan biya. Don Allah kar ka cutar da ni, ka ji tausayina." Magiyar da take yi masa ta sa jikinsa ya yi sanyi saboda tsabar tausayin da ta bashi, amma wani gefe na zuciyarsa ya kwaɗaitu da son cimma muradinsa. Zuciyar tasa sai ƙara ƙawata masa ita take yi a idanuwansa. Ya taso cikin mutuwar jiki ya zo inda take, ya ɗago ta daga durƙushin da ta yi, ya ƙura mata idanu cikin zanin gadon da ta lulluɓe jikinta har kanta kamar wata mai jin sanyi. Cikin wata murya mai sanyi da ta ratsa zuciyarta ya ce, "Me yasa baki son na kasance da ke? Bakin ciki kike yi min kome?" Nawara ta girgiza kai cikin sauri, bakinta yana rawa ta ce, "Dan girman Allah yaya ka yi haƙuri ka yafe min." Din ya zaro ido waje cikin dariya ya ce, "Ni ne ma yayan?" Ta yi saurin ɗaga kai tana faɗin, "Ai wallahi ka ma fi ubana yanzu. Dan Allah ni dai ka bar ni na je gida, kada ka cutar da ni dan girman Allah." Din ya rungume hannuwansa a ƙirji ya ce, "Kina so ki je gida?" Ta yi saurin ɗaga kanta, hawaye suka kwaranya akan fuskarta kamar famfo. Ya sake gyara tsayuwarsa ya ce, "To ki yaye lullubin da ke jikinki. Idan kika yaye na ganki shikenan sai ki tafi gidan ubanki." Nawara ta zaro idanu waje cikin wani irin sabon firgici, ta fara girgiza kai tana cewa, "Ba zan iya ba, wallahi Allah ba zan iya ba." Din ya haɗe fuska alamun babu wasa ya ce, "Kada ki ɗauka za ki yi galaba a kaina matuƙar baki yi abin da na ce ba, amma idan har so kike yi na cimma muradina a kanki to ki ta zama a wurin nan." Miƙewa tsayi tam, jikinta na mugun rawa, ta maƙale a jikin gini tana faɗin, "Dan girman Allah, dan son ka da annabin rahama ka rufa min asiri." Nan ya fara kiciniyar fusge zanin gadon da ta rufe jikinta da shi. Ƙwalla ƙara ta yi, jikinta yana rawa ta fara faɗin, "Zan buɗe, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri." Din ya tsaya a gabanta, a zuciyarsa sai ingiza shi take yi akan ya cimma muradinsa a kanta, dan ya san cewa ta lallami ba za ta taɓa bari ya cimma manufarsa ba, amma kukan da take yi ne yasa jikinsa yin sanyi. Cikin ɗaga murya ya ce da ita, "Wallahi idan na ƙirga uku baki yaye wannan lullubin daga jikinki ba, to ni ko zan nuna miki cewa ba iri na ake wa gardama ba." Jikin Nawara yana tsuma saboda bala'in tsoron da ya kama ta, ta rintse idanuwanta ta saki zanin gadon. Sai Gadin ya yi mutuwar tsaye saboda yadda ya ga kyawun jikinta. Hakan ya sa shi saurin rufe idanuwansa ya buɗe yana ƙare mata kallo. Ganin yana ƙoƙarin kai hannunsa jikinta ne ya sa idonta ya sauka akan wata kwalba. Cikin jarumta ta fusgo kwalbar da ke ajiye a wani loko, ta fasa ta a jikin gini ta saita cikinta da ita. Cikin jirkicewar tunani tare da saddakar da rayuwa ta ce, "Muddin ka sake kusanto ni wallahi sai na kashe kaina da kwalbar nan. Sai ka tanadi abin da zaka faɗa wa 'yan uwana da mutanen gari idan suka kama gawata a cikin gidanka." Cikin ruɗewa ya fara ja da baya yana faɗin, "Kar ki kashe kanki dan Allah, wallahi.
Ina son ki sosai Nawara, ina son na aure ki ko da yau kika shirya hakan. Dan Allah kar ki kashe kanki please, na roƙe ki. Nawara ta yi masa wani kallon kama rainan ta ce, so to ni bana son ka ko ba zan taɓa son ka ba, ba ni riga ta in saka ko kuma yanzu nan na barma wa kaina kwalbar nan wallahi idan muka je lahira sai mu yi auren. Din ya ruɗe sosai, yayi saurin buɗe wata durowa ya ciro wata doguwar rigar mata a cikin ledarta har da ɗan kwalinta ya jefa mata, sannan ya fice daga ɗakin yayi baya. Ta saka doguwar rigar cikin sauri ta ɗaura ɗan kwalinta, sannan ta ɗauko hijabinta ta sanya. Ta hango makullin da ya jefar ta ɗauka, ta yi saurin buɗe ɗakin ta fito. Ya biyo bayanta da wasu kayan da ya sauya shi ma yana kiran sunanta. Cikin sa'a ko tana tura ƙaramar ƙofar gate ɗin ta buɗe ta fice a guje, sai gudu take yi kamar wadda za ta tashi sama, ko takalma babu a ƙafarta. Ko da ya koma ya ɗauko mota ko burbushinta bai gani ba, sai da ya fito unguwar ne ya hango bayan Napep ɗin da ta yi sa'ar faɗawa. Sai dai duk iya bulayensa bai samu nasarar ganinta ba, duk da uban gudun da yake yi kenan na leƙen masu Napep. Cike da takaici ya nufi inda ya niyyar zuwa tun farko. Sai dai tunanin Nawara ya sa shi shiga cikin wata matsananciyar damuwa. Ya dafe kansa yana ta kallon matan da ke safa da Marwa a wurin, amma ko kaɗan baya jin kodar a kansu, illa ma wata sabuwar damuwa da ya sake faɗawa ciki saboda tunano kyakkyawar surar Nawara da ya gani. Miƙewa yayi cikin sanyin jiki zai fice wurin, wata abokiyar shashancinsa ta biyo shi tana faɗin, haba my guy, ga na fito tun ɗazufa kai nake jira. Ta ƙare maganar tare da tsayawa a gabansa. Cikin salon jan hankali take jifansa da wani shu'umin kallo, tana wata karairaya cikin wata siririyar murya ta ce, wai me ke damun ka ne? Din ya fincike ta daga jikinsa cikin ko'in kula ya ce da ita, dalla bana jin daɗi, ki bar ni zan je gida. Yana ƙare faɗin hakan ya zagaye ta gefenta yayi gaba abinsa. Yar small ta bi bayansa da kallo cike da mamaki saboda sanin da ta yi masa mayin mata ne, wai yau har shine da kansa yake gudunta. Ta zakuɗa kafaɗa alamun shi ya jiyo, ta juya cikin takunta na ƙasaita domin ta je wajen wani kwastoma a madadinsa. Nawara kuwa har aka kai ta inda ake toya ƙosan nasu bata daina sharɓar kuka ba, ganin babu komai a wurin sai kumfar man gyaɗa da maiƙonsa da ya nashe ƙasan wurin baki ɗaya, yasa ta ce da mai Napep ɗin su gangara cikin unguwar tasu. Sai dai suna shiga ta fara cin karo da mutane ana ihun gata nan ta dawo. Cikin wata sabuwar fargaba ta fito ta yi cikin gidan nasu inda ta tarar da mamun ta zaune a tsakar gidan tana sharar hawaye. Mutane sun taru a kanta sai haƙuri suke bata tare da banbaki akan batan daban da Nawara ta yi. Ganin Nawara ya sa mamun ta miƙe a zabare ta je gabanta tana rawar jiki tana duba lafiyarta. Ganin babu wani abin da ya same ta, ta sauke ajiyar zuciya ta ja hannunta suka yi ɗaki. Maman Faruk da sauran mutanen da suka shigo jajen ba a ga Nawara ba sai hira suke yi akan abin da duniya ta koma a yanzu akan satar mutane. Mai Napep da ya gaji da jira ya aiko yaro, Maman Faruk ce ta biya shi kuɗin. Mami kam suna shiga ɗakin ta haɗe fuska tamkar ta hango mutuwarta a jikin Nawara. Cikin sassauta murya gudun jiyo su a waje ta ce, ina kika je? Nawara ta yi fiki-fiki da idanuwa alamar rashin gaskiya ta ce, wanda ya yi mana rashin mutunci na bana rama mana wulakancin da ya yi mana. Ta ƙare magana tana ja da baya. Mami ta ƙura mata kallo na ɗan lokaci tana nazarin ta sannan ta ce, me kika yi masa? Cikin karsashi ta ce, gilas ɗin motarsa duka na farfasa kamar yadda ya sa muka yi asara mu ma. Mami ta sake tambayar ta da cewa har ina kika same shi to? Nawara ta yi saurin faɗin gidansa. A'a, akan hanya na fashe gilashin motar. Jikinta ne ya fara rawa akan katobarar da ta yi wa kanta. Mami ta warga mata wani kallo sannan ta ce, cire hijab ɗin. Nawara ta kama hijab ɗin za ta cire, sai kuma ta yi saurin kankame jikinta da hijab ɗin saboda tunowar da ta yi babu breziya a jikinta. Mami ta yi mata wani kallo zuciyarta sai bugawa take yi saboda tsoron kada a ce an ɓata mata ɗiya, amma a haka ta shanye damuwarta akan fuskarta ta sake cewa da ita, ina kika samo wannan rigar da ke jikinki? Nawara ta kai kallonta ga rigar da ke jikinta ta fara rawar murya tana kwararo ruwan hawaye ba tare ta amsa tambayar da mamin ta yi mata ba. Mami ta matso kusa da ita, Nawara ta ja da baya tana shirin kurma ihu. Mami ta yi saurin ɗora yatsan hannunta a baki tana faɗin, ko da alama kar ki kuskura ki tara min mutane ki janyo mana abin gore a cikin unguwa. Waye baki wannan rigar ta jikinki nace? Ta ƙare maganar cikin zaro mata idanu. Nawara ta ƙara tsorewa, wani sabon tsoro da ruɗewa suka sake kama ta. Ta fara inda inda tana cewa, bani ita aka yi, wallahi mami babu abin da aka yi min, kuma ki duba ni ma ki gani, idan na yi miki ƙarya mami zaki tabbatar da kanki. Duk da ta ji sanyin faɗin hakan a zuciyarta amma bata nutsu ba har sai ta fusgo ta da ƙarfi ta cire mata hijabin. Nawara ta maƙe jikin gini tana magiyar faɗin, dan girman Allah ki yi haƙuri mami, na rantse da girman Allah babu abin da ya same ni, kin ma ji na rantse miki, kuma ai na faɗa miki in baki yarda ma ki duba da kanki ki tabbatar. Mami ta yi mata wani irin kallo ta ce, daman kin san mai motar kenan, shine kika bi shi har gidansa dan ki kai masa kanki saboda ya daina zuwa yana baran mana da kayan sana'a idan baki je ba. Nawara ta zaro idanu waje cikin rawar baki.
Ta ce, "Na rantse da girman Allah ban taɓa sanin gidansa ba sai yau. Hasali ma ban taɓa sanin inda yake ba sai a yanzu. Haka ko sunansa ma sai a jiya na ji a bakin wata." Mami ta ɗago hannu da inda abin ya samo asali ta ce, "Au, shine kika fashe wa gilas ko? Shine kuma ya zo ya rama akan sana'ar mu ta ƙosai. Ya kyauta sosai kuma ya yi ƙoƙari. Sai dai ban ga laifinsa ba. Dan ke kika jawo dukkan wulakancin da ya mana yanzu da wanda ya niyyar yayi a gaba. Dama an ce ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. To gashi duk huɗubar da nake yi maki ta tashi a banza. Dan yau kin janyo mana jifar da ta fasa mana goshi. Muna zaman zaman mu lafiya." Nawara ta duka a ƙasan kafar mami tana wani irin kuka mai tsuma zuciya take cewa, "Na tuba mami, wallahi ba zan sake ba." Marin da ta ji a fuskar ta ne yasa ta yi saurin ja da baya cikin masifar tsoronta. Mami ta duko cikin sassafta murya ta ce, "Idan ma kika je ya lalata ki a banza, ke kika cuci kanki da kanki, dan rayuwarki ce ba ta wani ba." Ta ƙare faɗin hakan ta miƙe ta fice daga ɗakin saboda sallamar da wasu mata suke yi mata. Nawara ta faɗi zaune tana wani irin kuka ƙasa-ƙasa saboda gargaɗin da mamin ta yi mata akan kada ta janyo musu abin gori a unguwa. Ta ci kuka kamar ranta zai fita, tana cike da yin da na sani akan binsa da ta yi a baya. Dan gashi rashin jin maganar mamin nata ya janyo mata abubuwa da dama, saboda in banda Allah ya cece ta da yanzu ba wannan zancen ake yi ba, sai dai a koma tarairayin lafiyarta tare da kukan abin bakin cikin da ta janyo wa kanta da su. Uwa uba gorin da mamin ke gudu sai ta janyo musu shi. Su faɗa ruwa tsamo-tsamo a bakin duniya da tofin alatsi ne. Ta ƙara yi wa Allah godiya a zuciyarta da kuma a fili, tare da yin imani da addu'ar kariyar da maminta take yi mata a kullum safiya. Yinin ranar gaba ɗaya haka suka yi shi babu wani sukuni ko walwala, dan shi yayanta ma da ya dawo ya ji abin da ta aikata ƙoƙarin dukanta yayi, duk da yana masifar ƙaunarta a matsayinta na ƙanwarsa ƙwaya ɗaya tal wadda yake ji da ita a duniya. Haka suka taru suka saka ta a gaba soso biyu suna yi mata faɗa tamkar za su cinye ta ɗanya. Nawara kan da kuka babu abin da take yi, dan har ta yi bacci da busassun hawaye a fuskarta. Ta yi nadama sosai kuma ta sha alwashin ita da Din har abada, dan ko dukanta yayi ba za ta sake ɗaga kai ta kalle shi ba, balle ta ce za ta rama. Kasancewar ranar Asabar ce abin ya faru, da safe ranar Lahadi babu inda ta je, dan ko kosan da suke yi ma mami hana ta fita ta yi, ita kaɗai ta fita. Abin mamaki sai gadin ya zo da wata motar siyan kosan har na 5,000. Sai dai akasin da aka samu bai zo da wuri ba, dan ko da ya zo har an kusa siyar da kosan sai na 2,000 kawai ya samu. Cikin fara'ar da ta kasa barin fuskar sa ya ce da mami, "To mama ki bar sauran kuɗin kawai." Mami ta yi saurin faɗin, "A'a ba za a yi haka ba gaskiya, karɓi kuɗinka sai gobe ka zo da wuri ka siya." Din ya sosa kai yana cewa, "To ki bar kuɗin a hannunki kawai mama, gobe zan zo na karɓa. Idan kuma kika ji ni shiru ko ban zo ba, dan Allah a raba wa almajirai kawai, dan dama can na sadaka ne su nake siyawa." Mami ta yi shiru sanan ta ce, "Ko dai zaka karɓi kuɗin sai ka kyautar da hannunka, kaga sai ya fi lada." Din yana yar dariya ya ce, "To mama zan zo insha Allah, Allah ya daɗo kasuwa." Cike da jin daɗin addu'arsa ta ce, "Amin, nagode sosai." Haka suka rabu zuciyarta cike da jin daɗin mutuncin Din ɗin, saboda a rayuwarta tana so ta ga mutum mai taimako, musamman wanda yake taimakawa gajiyayyu masu neman abincin jefawa a bakin salati. Ranar Litinin ma sai da ta ƙara hannu akan wanda take yi a kullum, saboda ya wadaci dukkan wani wanda ya saba siya gare ta kullum safiya, gudun kada cinikin Din ya janyo wa customers ɗinta su zo ba su samu ba. Ranar ma Nawara ta so ta je amma ta hana ta, saboda har lokacin ba ta daina fushi da ita ba. Shi yasa tun kafin ta fita ta ajiye mata kuɗin da ta saba bata, har ma da ƙarin na abin hawa da dawowa wanda kullum take zuwa gida ta karɓa idan ta dawo, saboda gudun a sake kwata wani abun. Jiki a sanye ta shirya ta fice tare da rufo ɗakin su, ta baiwa maman Faruk makulli ta yi sallama. Kasancewar ta fita cikin lokaci ne yasa ta ce bar ta biya gurin mami su yi sallama. Cikin takunta na kasaita ta tunkaro wurin sana'ar tasu, sai dai hangodin yana shiga mota da leda a hannu yasa ta tsayawa cak tana zara idanuwa waje. Gabanta sai faɗuwa yake yi, jikinta yana rawa, ta yi saurin juyawa ta tare wani napep da za ta wuce, ta shiga ciki suka kama hanyar zuwa makarantarsu. Zuciyarta cike da tunanin me ya sake dawo da Din wurin sana'arsu. Kanta ya kulle sosai, sai faman canki in canka take yi har ta isa makaranta. Ga mamakin ta kuma tana sauka shi ma ta hango shi yana ƙoƙarin yin fakin ɗin motar da ya canja, ba wacce ta yi masa barna ba. Ta yi kamar bata gan shi ba, ta ɗauke kanta tana tafiya cikin sanyin jiki. Ya kalle ta kawai yayi murmushi, sannan shi ma ya wuce sabgarsa. Nawara ta so a ce ya kula ta ko dan ta ji me ya je yi wurin mamanta, dan ita ta yi alƙawarin ba za ta sake biye masa ba, balle har ta yi abin da za ta saba alƙawarin da ta ɗaukar wa ranta. Cike da zallar tsagwaron damuwa da tunani aka yi wasu lectures ɗin suka fito zuwa cin abinci. Kamar ranar ma yau ma ta kasa cin komai, sai da ƙyar ƙawayenta suka matsa mata ta ci kaɗan, inda take sanar da su cewa ba ta da lafiya ne shi yasa abincin bai mata daɗi a baki ba. Sai dai ciwon da ta manna wa kanta ya hauhawa ne a lokacin da suka zo biyan kuɗin abincinsu, inda Aka ce musu su bar kuɗin nasu, an biya musu kuɗin abincin duka. Daga ita har ƙawayenta sun sha mamakin jin hakan, amma sai Sadiya ce kawai ta yi murmushi tana cewa, "To ku zo mu je ai, tunda mun fara cin albarkacin Nawara." Nawara ta zaro ido waje tare da dafe ƙirji ta ce, "Ni kuma?" Sadiya ta ce, "Ƙwarai kuwa, dan na ga jeje lokacin da muke cin abincin ya shiga wurin su, kuma ina kyautata zaton cewa angon Kinedin ya biya mana kuɗin abincin." Nawara ta ruɗe sosai cikin diriri cewa ta fara waige-waige tana faɗin, "Na shiga uku na ni Nawara." Jikinta yana rawa ta bar su ta yi gaba tana share ƙwalla. Abokan nata suka kalli juna suka yi dariyar jin daɗi suka biyo ta, inda wasu daga ciki ma har godiya suka yi mata tare da yi mata sabon suna wai Mrs. Dean. Nawara Kanzil bata ce musu ba saboda bala'in haushin da suka bata. Sai kuma ga wani sabon ruɗin da ta sake cin karo da shi a hanya, don kuwa Din da abokanansa ne suka baje takardar ƙosai a gaban su, sai ci suke yi suna sowa saboda daɗin ƙosan da kuma labarin da suke yi cikin nishaɗi, sai ihu suke yi irin na tsagerin 'yan makaranta. Nawara kafarta tana harɗewa ta bi ta gaban su ta wuce inda ƙawayenta suka tsaya yi musu godiya. Din kam ya ƙware malejin kallonsa gare ta, zuciyarsa cike da zalamar da yake ji tamkar ya janyo ta wurin dan ya huta da wutar ƙaunarta da ke ƙara ruruwa a cikin ƙoƙon ransa. Nawara kam a harharɗe take jefa ƙafafuwanta har ta isa ɗakin karatun nasu, ta dafe kai, zuciyarta sai bugawa take yi da sauri da sauri saboda tsabar tashin hankalin da take ciki tare da bala'in baƙin cikin da ya kama zuciyarta akan ganin ƙosansa a wurin Din suna ta watanda da shi. A ranta ta ce, "Anya mami ta san wa take sayarwa da ƙosan nan kuwa?" Wata zuciyar ta yi saurin cewa da ita, "Bata sani ba, tabbas bata sani ba, amma ke yana da kyau ki sanar da ita ko dan gudun abin da zai je ya dawo, saboda baki san da wace manufa ya fara wannan tsarfar ba." Ta sauke ajiyar zuciya cikin zuciyarta ta sake cewa, "To wai ma akan me yayi hakan? Ko dan ya wulaƙanta ni ne, ko kuwa yayi ne akan banzan shirman da yake yi? To ko ma dai menene, zan sanarwa da mami ko wane ne shi, saboda daina rawar jikin ta samu sabon kwastoma mai siye da yawa. Dan akan sa ma kwana biyun nan har ƙara hannu take yi akan awon da take yi kullum. O ni Nawara, wannan mutumin ya zame min masifa wallahi." Sai kuma ta yi shiru tana nazarin nemo mafitar abin da ya dace. Sai ga su Sadiya sun shigo, ta zauna akan desk, idanunta akan ta tace, "Ba na son shiga sabgar da ba a saka ni ciki ba, amma duk da haka na ga kamar akwai abin da yake damun ki sosai a yau." Nawara ta dukar da kanta tana share hawayen da suke zubo mata, ta yi shirun ɗan lokaci sannan ta ce, "Mutumin nan ne kawai da yake son shiga rayuwata. Ban san me na tare masa ba da har yake son cusa min bakin ciki ta ƙarfi da yaji." Sadiya ta yi shiru tana kallon ta, amma a ranta nazarin maganganunta take yi. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta dafa hannunta ta ce, "Nawara, ki daina wahalar da kanki akan lamarinsa, saboda ba dan shi kike zaune a makarantar nan ba, balle har ki bari damuwarsa ta hana ki karatu cikin nutsuwa. Shi so fa ba a yi masa dole, kamar yadda ba a hana zuwa idan lokacinsa yayi. Ki saki ranki ki ci gaba da sabgoginki, kada ki baiwa damuwa gurbin zama tare da ke." Nawara ta goge hawayen da ke fuskarta ta ce, "Ba za ki gane ba Sadiya, amma ni dai ko kaɗan ba na son yana shiga rayuwata wallahi." Sadiya ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Ki yi ƙoƙarin nuna hakan a aikace ko kuma akan fuskarki. Sai dai ina son ki tuna cewa komai na rayuwa tsare yake ga Ubangiji, saboda haka kada ki baiwa kanki aikin da zaki zo daga baya kina jin haushi." Nawara ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Ba wani aiki, dan ba zan taɓa son sa ba saboda na tsane shi sosai wallahi." Dariya Sadiya ta kuma yi ta ce, "Alamu sun nuna cewa za ku kulle a gaba da wata irin mahaukaciyar soyayya." Nawara ta yi saurin buga mata wata uwar harara sannan ta ce da ita, "Ko kuma wata arniyar ƙiyayya ba?" Rufe baki Sadiya ta yi tana dariya ta ce, "Wallahi haka na ji a bakin masana, duk soyayyar da aka fara da faɗa ta fi zafi, kuma duk soyayyar da ake rikici kullum rigima faɗa faɗa, to an ce ta fi tsayawa a zuciya. Duk rintsi ba za a taɓa rabuwa ba, kuma ko da an rabu za a sake shiryawa ne daga baya. Amma fa ni ma haka na ji, ba wai dan na tabbatar ba ne." Ta ƙare magana tana dariya. Nawara ta buga uban tsaki ta ce, "To ni dai ba ni a ciki, dan ma ba zan taɓa son sa ba, balle har abin da kike faɗa ya tabbata." Sadiya tana shirin yin magana ne wani lecturer ya shigo. Daga nan hirar ta tsaya, suka mayar da hankali akan karatunsu. Duk da zuciyar Nawara ta lula tunanin ta faɗa wa Sadiya abin da ke faruwa tsakaninta da Din ko kuma ta yi shiru, saboda tana so ta gano cewa ba irin zamanta da Din ba ne ake yin soyayya. Ƙarshe dai ji ta yi ba za ta iya faɗar abin da ya yi mata ba, ko da ga mamunta balle ga Sadiya, saboda gudun a yi wa abin fassara ba daidai ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne